Jama'a, idan har kun kasance masu bibiyan matsalolin tsaron ƙasar nan, wato matsalar abin da ya shafi 'yan bindiga da kidnapping, to ya zama wajibi ku saurari wannan bidiyo, sannan zai taimaka muku sosai wajen sake fahimtar matsalolin nan da kuma abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Mu jefa kanmu cikin halin da muka samu kanmu a ciki na security, batun maganan Bafulatani, Bahaushe, wani dalili ne?
Wannan shine tambayan da zan maka yanzu.
Malam Ibrahim, ko kafin ka tambaye ni, ni na tambayi kaina.
Fulani da Hausa.
To, ko kafin ka tambaye ni, na tambayi kaina. Cikin sati ɗaya ko biyu baya da wuce, ka gani mahaifata Sukuntu ne aka shiga aka rubuta takarda a rubuce cewa aka kawo mana, ake cewa mu ba da shanu 700
700.
ko tumakai 1000, in ba haka ba to mu san abin yi. Aka nuno ga matanmu da 'ya'yanmu da ƙanananmu da iyayenmu cikin hijabi suna gudu suna barin garin Sukuntu ne. Allah ya ji kan Farfesa Akintola, ba dan ya mutu ba, shi kan shi ya yi rubutu akan wannan matsala akan garin Sukuntu ne. Manya-manyan bayan Allah sun sa baki, irin su mai martaba Sarkin Gwandu, Tsoho Jokolo, irin su Janar Dambazau, irin su waye, duk an sa baki. An aika wa National Security Advisor, an aika wa gwamna, an yi magana da shi, an aika wa da chairman na local government. Abinda nake so in tambaye ka ko in tambayi masu sauraron mu da sauransu, shin takardar nan da aka rubuta, wa ya rubuta ta ne? Dan ta'adda ne. Ka san sunan shi? Muhammadu Kacalla sunansa kenan, Muhammadu. Ai da zaka tsammani tun da garin Sukuntu ne da abin da ke zagaye da shi, 99.9.ɗigo dukkan su musulmi ne. Eh, sai aka ce yau Muhammadu shi ya rubuta takarda, ya ce ko dai ku bani shanu 700, tumakai 1000, ko kuma in far muku. A ƙauyen Sukuntu ne gaba ɗaya a wannan yankin babu inda ke da coci, babu inda ake bautar maguzanci, babu shi. Hasalin shi Muhammadu da ake magana har yanzu bai kai shekara 30 ba a duniya. Asa har yanzu yana nan ai. Ka fahimci wannan magana? Bai kai shekara 30 ba a duniya. Ƙananan yara waɗanda suke yan shekara 12, 15, 17, 18 suke jagoranci, suke kashe mutane. Daga garin Sukuntu ne babu nisa zuwa Sayaya. Za ka wuce Walawa, ka wuce Magan, ka wuce Karaduwa, sai ka shiga Sayaya. Wannan mutum da waɗannan mutanen su suka kai hari Sayaya, suka je suka iske asibiti da marasa lafiya, suka banka wa asibitin wuta. Mutane suna kwance asibiti ba su da lafiya, suka cinye da wuta. Na taɓa faɗi maka wannan magana, zan sake maimaitawa. Wacce gwamnati ce take da Allah musulun da za ta iya kawo ƙarshen wannan al'amari tsakani da Allah? Mu ga kan mu gaskiya, Malam Ibrahim. Ba wata gwamnati da za ta iya yin wannan aikin ba tare da communities ba. Community sun lalace, mun lalace, muna yaƙar junanmu, muna kashe junanmu, muna cin mutuncin junanmu, muna wulaƙanta junanmu. Muna da tsari a ƙasar Hausa a irin wannan yankin, kamar ka ɗauka Sukuntun da aka yi mari, muna da mai unguwa, muna da dagaci, muna da liman, muna da na'ibi, muna da ladan. Akwai manya-manyan waɗanda suke yan boko, har akwai permanent secretary yanzu a cikin Katsina, ta ɗan gari ne yake yi a wata ministry. Akwai ɗan majalisa na jiha wanda ke wakiltar wannan wajejen, akwai kansilan garin yana nan, akwai chairman na local government, akwai governor, ga ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Kusa da Kankiya, ga gwamnan jiha gaba ɗaya, ga mai martaba Sarkin Katsina wanda duk muke ƙarƙashin sa, akwai hakimin Rima, akwai hakimin Kankiya. Malam Ibrahim, duk wa'annan ba Kirista a ciki. Malam Ibrahim, duk wa'annan babu arni a ciki, dukkan musulmai ne fa. Kuma ma abin da ke son ga maka, gindin mu ɗaya da su duka. Domin yanzu a cikin tunin da aka kai ma wannan harin ko sayan, ka je ka duba wani gida ne babu Fulatani, wani gida ne babu Bahaushe. Ni shi yasa kaga na ko magana da na aika ma wa'annan bayan Allah jami'an tsaron nan da sauransu, ko magana na kasa yi, na yi kwana da kwanaki kaina na ciwo saboda ina ma tunanin me ke faruwa ne wai.
Wanda da an taso.
Idan mutane kaji ana maganar gwamnati, ita gwamnati fa kawai ta tsaya ta ba da jagoranci ne mai kyau. Ka fahimci wannan magana? Wanda za a gudanar da al'amuran da ya kamata. Ba na ce wai ba hukuma ko gwamnati ba ta da laifi ba, haka nake laifi ba, Allah ya sani. Amma so muke wannan abin ya kawo ƙarshe ko so muke abin ya ci gaba ne? Malam Ibrahim, ashe tun so muke kawo ƙarshe, ba ina tuhumar ciyaman ɗina ba ne ko kantoma kansila na ko ɗan majalisar jiha na ko gwamnan jiha na ko shugaban ƙasa na ko sarki na, ba wai tuhuma ce ya kamata mu yi ba.
Kamata ya yi mu 'yan yankin da 'yan tunda wurin duk Katsina State ne wannan matsalar ta faru da shi, in banda wani yanki da ke gabacin Katsina. Kamata ya yi mu zauna mu tattauna su suwaye wayannan mutanen ne, ba a nan suke da asali ba. Me za mu ita gwamnati sai ta taimaka mu kafin din abin nan kowane lungu. Wannan abin da zaka ɗauke shi ka kawo cikin jihar Kaduna shi zai aiki, da zaka yi cikin jihar Zamfara shi zai aiki, da zaka ɗauke shi ka kai cikin jihar Kebbi shi zai aiki. Amma Malam Ibrahim, a addinin da muke yi, ba addinin da ya ce ka zauna kana kallon wanda zai kashe ka ƙyale shi, ka gudu kana jiran wani ya kare ka. Wallahi babu. Saboda haka ashe mutane su tsaya, kai ba za mu yarda da kai ba. To wani dalili? Ba nan aka haife ka ba. Bari in gaya maka abin da nake so maka magana. Daga cikin wani al'amarin da yake akwai inda ne magana ne voice na aika ma wani sarki, sarkin nan shine ya aika voice ɗin nan har ya fita. Akwai wani ɗan uwanmu Bafulatani ne, dattijo ne, daga nan su sun tashi yanzu suna ƙasar Ondo State. Sai bugo min waya yana magana da ni, ya ce min wane da wane da wane fa da ake yin magana ‘'ya'yanmu ne, su suka kore mu. Fulani fa su suka kore mu. Ka san wance? Nace ina santa. Ya ce to wane ɗan da shi ya kashe ta, saboda kawai ta mai faɗa kada ya shiga cikin wannan halin da ake ciki. Malam Ibrahim, rashin imani ya kai ga mutum zai kashe uwarsa don ta ce mai kada ya zama ɓarawo, kada ya zama ɗan fashi da makami. Ina tambayan ka, wani ɗan sanda ne ko wani sarkin gargajiya ne ko zai hana wannan in ba a haɗa kai ba?
Amma akan kala abin da masu wannan da'awar suke shi kira shine, in ka duba wannan da ka lissafa tun daga gwamnan ila har Sarkin Katsina da sauransu, da ila wanda suka yi shugabancin kasa, shugaban kasa Muhammadu Buhari, shugaban kasa Yar'adua, zaka samu mafi yawan wanda suka yi fice a Katsina zaka samu Fulani ne. Shi yasa suka ki tsayawa su ga sun magance wannan matsalar. Me zai gashi kuma a gari ne da ake tare Hausa sun fi yawa. Shin
Ai yanzu in ka ce Katsina State wai Hausa sun fi yawa, ba gaskiya ba ne. Domin a Katsina ko mutum na so, dan na ga wani malami yana masa wannan magana, in dai a Katsina State ne, wallahi tallahi baka isa ka nuna wannan ka ce ba Fulatani ne sak ba, baka isa ka nuna wannan ka ce Bahaushe ne sak ba, baka isa ba. Bari baka misali. Wannan matsalar wa take ba ta yanzu bace. Ni da kake gani nan, ni mahaifiyata ba Fulatana ce wannan mahaifiyata, amma mahaifina Barume ne. Kila kana ji ana maganan abin nan Dan Waire ko Barume ne Dan Waire. A tarihinsu can inda suka fito su ɗin ma hakan gwamin haka yake, Bafulatana da Bahaushe. Ka fahimci magana? Aka samar da zuriya ta Rumawa. Baka ce ma Barume Bafulatani sak, baka kuma ce mai Bahaushe sak. Ga garuruka kamar nan da yawa a cikin Katsina State, da wani yanki na Jigawa, da wani yanki na Kano State. A yanzu da ake maka wannan magana, har daula guda an yi to wannan Rumawan yanzu tana tsakanin Kano da Katsina ne. Ka fahimta wannan magana? Amma abin da ke so maka magana ba magana bace. Duk wanda ka ga yana batun maganar wai wane dan yana Bafulatani ne kaza, akwai abin da ya sa yake son yin wannan abu, akwai abin da yake son ya cimmawa. Ka fahimta wannan magana? Yanzu ai in haka ne, ai Tinubu ba ma mutumin arewa ba ne, ba Bahaushe ba ne, ba Fulatanin ba ne, Bayarabe ne. To yi amfani da kishin ƙasa a matsayin shi na shugaban Najeriya mana, tunda ba kabilun su ba ne ya gama da su.